Yadda za ku yi designing flyer na New Year. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan video zan nuna muku yadda za ku haɗa irin wannan flyer ɗin na New Year. So ba tare da ɓata lokaci ba, bayan kun shiga PixelLab application naku, bari na goge wannan, sai na goge shi haka. Yawwa, sai mu je kan ɗigon nan, sai mu je image size. Bayan mun danna kan image size, sai ka sa abin da zan rubuta yanzu. Wannan shine size ɗin da za mu yi amfani da shi, wato 4 by 5 na Instagram, size ɗin Instagram kenan. So sai ka danna kan OK. Kun ga yadda yake. So abu na farko da za mu yi shine za mu ɗauko background ɗin da za mu yi amfani da shi. Komai an riga da an haɗa, kawai kai ɗauko shi za ka yi, ka yi designing. So design ɗin zai zama muku simple, ba za ku dinga haɗa background ku haɗa menene menene daga farko ba la. Kawai an haɗa muku su. Zan ajiye muku komai a description na YouTube domin ku yi downloading komai da na yi amfani da shi a wannan video ɗin. So akwai abu na farko da za ka yi shine sai ka je kan wannan alaman. Bayan ka danna shi, za ka je kan from gallery. Za ka ɗauko wannan. Bayan ka ɗauko shi, sai ka danna alamar mark. Kun ga yadda ya fito ko? Wani zai ce a shi bai son yin amfani da color na green. So zan a ƙarshen video ɗin zan nuna muku da za ku iya canza color ɗin background ɗin nan ya ƙara, idan blue kake so ka yi amfani da shi, idan ash ne, kowane color da kake so, duk zan nuna muku a ƙarshen video ne za ku yi. So me abu na biyu da za mu yi, sai mu ɗauko hoton mutumin da muke so mu yi amfani da shi, ko hoton abokinka ko hoton babanka ko waye dai, sai ka ɗauko shi. Sai mu je kan import. Bayan ka danna kan wannan alamar, sai ka je kan import. Ga hoton da zan yi amfani da shi nan, sai na danna alamar mark. Bayan na danna alamar mark, sai na ɗan ƙara mishi girma haka. Yawwa, haka yayi. Yanzu za mu yanke wannan edge ɗin, za mu yi softening ɗin shi. Yanda za mu yi shine za mu je kan eraser, gashi nan wannan tool ɗin kenan, eraser, sai ka danna kan shi. Bayan ka danna, sai ka je kan wannan, ka ja shi haka. Shi ma wannan kaɗan za ka iya ragewa ko ka ƙara mishi dai. Sai ka ɗan zo kan daidai ƙasan nan, ka ɗan yi haka, ka ɗan goggoge shi dai da hannunka. Kun gani? Za ku ga yana yin softening ko? So kun ga yadda muka yi ko? Muka ɗan yi softening ɗin shi. Za ka iya ƙarawa, in ka ƙara kun ga yadda zai yi. Misali kamar haka, kun ga yadda yake ko? So bari na koma back. Yawwa, yanda kake so dai. Nan ne wajen zooming, duk na yi bayani a baya a videos na baya yadda ake amfani da wannan eraser ɗin, mun yi a wani video. So ba sai na sake tsayawa na daɗe a kai ba. Kawai yanzu bayan na gama ya min haka, sai na danna alamar mark. Kun ga yadda ya fito, ba kamar da ba, yayi sharp ko? So yanzu mun gama da abu na gaba da za mu yi shine mu sama ma wannan matan inner shadow, mu ɗan sa ya ɗan green green haka ya zama a shadow ɗinta kenan. Sai mu je kan inner shadow daidai nan kenan, sai ka yi enabling ɗin shi. Bayan ka yi enabling, sai ka danna kan alamar plus sign ɗin nan, sai ka danna wannan pick tool ɗin nan. Bayan ka danna, sai ka je kan nan. Misali zan yi amfani da, ka ɗan jawo wannan, kun ga abin da nake jawowa ko? Zai dinga nuna maka a nan. Sai ka ɗan jawo shi haka. Yawwa, sai ka ɗan ja shi, ka sa shi, ka danna alamar mark. Bayan ka danna alamar mark, sai ka danna OK. Za ku ga ya ɗan fito, ba lallai ku gani sosai ba. So misali yanzu idan color ɗinka ba green ba ne, kai ma sai ka je ka canza, ka mai da shi blue. Idan blue ka yi amfani da shi background ɗinka kenan, idan ash ne, duk yanda kake so dai abin zai ɗan ƙara kyau. So sai ka danna wannan alaman, bari na ƙara dannawa, sai na jawo wannan ƙasan haka. Na jawo wannan na ƙasan nan, kun ga yadda yake ko? Wannan na ƙara mishi haske kamar haka. Sai in danna alamar OK ɗin nan. So haka yayi. Wajen blur ɗin nan, ga alamar blur ɗin nan, shi ma na kai shi ƙarshe, na kai shi 25 haka. Bari na ɗan ƙara wannan ɗin shi. Bari na bar shi kawai a haka yayi. So sai na je kan alaman relative size ɗin nan. Bayan na danna kan alamar relative size ɗin nan, sai na sa shi ya koma 100 width ɗin. Na kai shi 100 ƙarshe kenan. Yawwa, kun ga haka yayi. Sai na je kan relative position, na tabbatar yana center. Yawwa, haka yayi mun, sai in danna alamar mark. So sai abu na gaba, idan ina so na canza mata color, kamar na mai da color ɗinta ya ƙara green haka ita ma. So kawai abin da zan yi, sai na je kan color filters ɗin nan, na ɗan ƙara mata kamar kun gani yadda take komawa green ita ma ko? So kun gani, za ka ɗan ƙara kaɗan in kana so, in baka so kai ka bar shi a yanda yake, sai ka danna alamar mark. Amma ni bana son ko ɗaya. Yanzu kawai abin da zan yi, sai na je kan wannan layer ɗin, sai na danna kan kwaɗon nan saboda na kulle kada ya dinga motsi. Abu na gaba shine mu danna kan import ɗin nan, Sai mu ɗauko abu na gaba da za mu yi amfani da shi. Wannan abun shi za mu yi amfani da shi, ɗan kwalliya dai haka dai. Sai ka danna alamar mark. Bayan ka danna, sai ka ɗan ƙara mishi girma kaɗan. Yawwa, haka yayi. Sai mu jawo shi mu sa shi a nan ƙarshe haka yanda zai ɗan fito dai da kyau. Bari na ɗan ƙara mishi girma. Sai na ƙara copy ɗin wannan babban, na yi copy ɗin shi haka. Bayan na yi copy, kun ga ya zama guda biyu, sai na rage shi, na rage shi ƙarami sosai haka. Yawwa, zan sa shi a nan gefen. Yawwa, sai na ƙara copy ɗin shi, sai na juya shi, na yi rotating ɗin shi kenan, na sa shi kamar haka. Sai na ɗan rage mishi girma, na sa shi a ɗan gefen nan shi ma. Sai na ƙara copy ɗin shi, na sa shi a nan ƙasa haka kamar yadda kuke gani dai. Sai na ƙara copy ɗin shi, sa shi a daidai nan haka. Kun ga yadda nake arranging ɗinsu da kyau ko? So kai ma haka za ka yi. So mun gama da waɗannan abubuwan. Yanzu kawai sai na sa na yi locking ɗinsu saboda kada su dinga motsi. Kawai zan je kan layer ɗin nan, layer, sai na yi lock. Mun gama da wannan. Sai abu na gaba da za mu ɗauko, wanda shi ma already an yi design ɗin shi, kawai ɗaukowa za ku yi kusa, shine New Year ɗin nan, alamar New Year. Sai ka danna import. Ga alamar New Year ɗin nan, kawai sai na danna alamar mark, sai na jawo shi haka. Yawwa, kun ga inda ya fito ko? Gwanin ban sha'awa, ko ba haka ba? Na sa shi a daidai nan, sai na sa na je kan relative position, sai na sa shi a center. Yawwa, yayi ko? Sai na shi ma na yi locking ɗin shi kada ya dinga motsi. Sai abu na gaba da zan yi, sai na ɗauko rubutu. Za ka iya rubutun da kanka, ba ma sai ka ɗauko rubutun irin nawa ba. Maybe kai naka da Larabci za ka rubuta, kaga ba sai ka ɗauko nawa ba. Amma idan irin nawa ne, kawai sai ka je kan import, sai ka ɗauko rubutun. Gashi nan, ga rubutun nan. Sai na danna alamar mark. Kun ga inda yake ko? Sai na jawo shi, na ɗan ƙara mishi girma kamar haka. Yawwa, sai na sa shi a relative, na sa relative position, na sa shi a center. Kun gani ko? Idan bai maka ba, ka ƙara mai girma. In yayi kuma, sai ka bar shi a haka. To kun gani, shi ma duk zan yi locking ɗinsu saboda kada su dinga motsi. Abu na gaba, sai na je kan A ɗin nan, na je na ɗauko text, na jawo text ɗin nan shi ma, na sa da yi editing, na sa happy, na rubuta happy. Sai na danna alamar OK. Sai na canza font ɗin, zan ba shi Montserrat. Kowa na san duk wanda suke bibiyan mu suna da Montserrat yanzu. Kawai zan ba shi Montserrat bold. Yawwa, sai na je kan shi haka, sai na ɗan ƙara mishi ko na bar shi a haka, sai na jawo shi daidai haka. Sai na zo kan spacing ɗin nan, na ɗan ƙara mishi spacing haka, kun gani? So line spacing ɗin yayi. Kawai sai na je na danna alamar mark, sai na je kan stroke, ga stroke nan, sai na yi enabling stroke. Bayan ka yi enabling, in ka yi ƙasa sai ka danna wannan, sai mu je mu ba shi 1. Haka yayi. Sai in danna alamar mark, sai na je kan shadow, na sa shi shi ma wannan color ɗin. Color ɗin da muke amfani da shi kenan a baya lokacin da za mu haɗa shadow na wannan inner shadow ko. So yanzu kawai wannan sai bari na ɗan rage mishi opacity ɗin haka. Sai in danna alamar mark ɗin nan. Yawwa, abun ya fito. Yanzu abu na gaba da za mu yi shine sai na yi copy ɗin wannan. Na yi copy, bayan na yi copy zan sa shi a nan ƙasan ne shi, sai na je na canza, na rubuta January 1st ko 1st January, duk yanda kake so ka rubuta sai ka rubuta January 1, 2026 ko. Sai ka danna alamar OK. Yawwa, haka yayi. Sai na ƙara rage mishi girma sosai. So shi duk wani abun da na yi amfani da shi zan cire. Stroke ɗin da na yi amfani da shi zan disable ɗin shi. Yawwa, haka yayi. Shi ma wannan shadow ɗin, kun san na yi amfani da shadow, shi ma sai na kashe shi haka. Sai na danna alamar mark. Sai na je na canza mishi color. Bari ku ga color ɗin da zan yi amfani da shi. Zan yi amfani da color ɗin na cikin nan, ba sai na je na haɗa wani ba. Kawai zan yi amfani da wannan color ɗin. Kun gani? Yawwa, za ku ga yayi kama da waɗannan colors ko? Sai in danna alamar OK. So sai na je kan font. Bari na yi amfani da semi, duk wani ka zaɓa dai wanda kake ganin ya fi kyau. In kana da Montserrat regular ka yi amfani da shi, in baka da shi ka yi amfani da wannan semi bold ɗin nan. Sai ka danna alamar OK. Bari na ɗan ƙara rage mishi girma haka. Yawwa, kun ga yadda na ƙara rage mishi girma ko? Ya yi kyau sosai. Yawwa, sai na sa shi a relative position, ya zama a center shi ma.
Yawwa, haka yayi mun. So kun ga kada wani ya je ya dinga design ya je ƙasa ya kulle nan. Idan ka sa shi har ƙasa, idan wani wayan shi ƙarami ne, kaga ba zai ga abin da kake sawa ƙasa ba. Shi yasa ake ba a son design ya yi sama can sama ko ya yi ƙasa sosai. So yanzu abu na gaba, sai na je kan text ɗin nan, na rubuta 2026, na rubuta 20, sai in danna alamar mark OK. Bayan ka danna alamar OK, sai mu je mu bashi font. Zan ajiye 2026 ɗin a nan. Bari na canza font. Kawai ku zaɓa duk wani font ɗin da kake gani ya fi wanda kake da shi a wayanka, wanda kake gani yana da kyau. Misali wannan, sai in danna OK. Sai na je kan color, zan mai da shi color ɗin shi ya zama green. Green color za mu yi amfani da shi. Kamar misali wannan color ɗin yayi zama dark sosai. So sai na je na danna alamar mark. Sai line spacing ɗin nan, wannan spacing ɗin da muka yi amfani da shi, shi ma na ɗan ƙara mishi kaɗan. Ina spacing ɗin? Yawwa, gashi nan ko. Sai na je na ɗan ƙara mishi haka kaɗan. Yawwa. Sai ka danna alamar mark. Kun ga yadda ya fito ko? So opacity, zan ɗan rage mishi opacity. Ga opacity ɗina, sai na ɗan rage shi haka. Sai in danna alamar mark. So wannan 2026 ɗin nan zan yi duplicating ɗin shi, na je kan A, sai na je copy, sai na ƙara mishi girma haka sosai yadda zai fito. Za mu sa shi a nan baya haka, bayan matan nan, ya ɗan fito dai kaɗan haka. Sai na je kan layer ɗin nan na kai shi baya. Za ka iya kai shi to back. Kun ga inda nake jawo nan gefen nake jawowa, gashi nan gefen nan. In ka jawo gefe zai kai abun har baya, ko kuma ka sa to back a nan gefen, gashi nan. So kun ga yadda abun ya fito fes fes ko? So a nan wani zai sa sunan shi ko sunan company ɗin shi, ko duk za ku iya sawa ku rubuta shi a nan sama. So abu na gaba da za mu yi shine sai mu ƙara zuwa kan import. Duk mun gama da wannan, sai mu je kan import. Bayan mun danna kan import, zan ɗauko wannan color ɗin. Wani zai ce me za a yi da wannan ko? To za ku ga yadda za mu yi da shi. Sai na danna kan alamar mark. Bayan na je kan alamar mark ɗin nan, sai na je kan erase color ɗin nan. Kun gani ko? Erase color. Sai na danna enable, za ku ga ya fitar da shi. Sai na danna kan wannan color picker ɗin, na jawo shi daidai kan baƙin, sai na danna mark. Kun ga yadda ya fitar da baƙin ko? Kun ga yanzu ba baƙin, amma akwai ɗan sauran baƙi kaɗan. So sai ka je kan tolerance ɗin nan ka cire baƙin gaba ɗaya. Gashi nan, kun ga yadda ya fito? Yawwa, yanda ya fito maka kamar 62 na ka gani yayi. Za ka iya smoothing edge ɗin shi ma. Yawwa, ko kuma ka bar shi yayi. Sai ka danna alamar mark, sai na sa shi a daidai nan. Zan yi ƙara mishi ɗan girma. Yawwa, duk ka ƙara ma abinka yayi kwalliya yanda zai ƙara fitowa da kyau. Bari muyi locking ɗin shi kamar haka, shi ma 2026 ɗin nan duka mu kulle su kada su dinga motsi. So abu na gaba, sai na ɗauko light, ga in je kan import. Bayan na danna kan import, zan yi amfani da wannan light ɗin, sai in danna alamar mark, sai na jawo shi haka. Yawwa, kun ga yadda na sa light ɗin ko yayi kyau ko? So duk yanda dai kake son abunka ya ƙara kyau, sai ka ƙara fitar da shi yanda ya kamata. So a ƙarshen bidiyo ɗin na ce muku zan nuna muku yadda za ku canza color ɗin background ɗin nan ko? So yanzu zan nuna muku yadda za ku canza color ɗin background ɗin cikin sauƙi. So yanda za ku yi shine, bayan ka je kan wannan alaman, kun ga wannan alaman na ƙarshe, sai ku je kan hue, gashi nan wannan hue ɗin, sai ku canza color ɗin da kuke so ku yi amfani. Kun ga wani color daban, shi ma wannan color gwanin ban sha'awa ko? To amma matsalan idan ka canza irin wannan color ɗin fa, sai ka zo ka sake design ɗinka, duk color ɗin da ka yi amfani da su irin su wannan green ɗin, sai ka canza su yanda za su ƙara fita sak da background ɗinka. So kun gani, in blue kake so ka ƙara dai, in kuka matsar, kun ga wannan shi ma yayi kyau, gashi nan. Kun ga purple, duk yanda dai kake so sai ka zo ka gyaggyara abinka da kyau. Kun gani, ga colors nan daban-daban. So sai mutum ya zaɓa wanda yake so. Bayan ka gama, sai ka yi saving. Yanzu bari na mai da shi yanda yake. Yawwa, sai na yi saving as PNG. So idan kana so design ɗinka ya ƙara fita da kyau, akwai yanda ake yi. Akwai wani application da ake kira da Snapseed. Na taɓa amfani da shi, na yi bayani akan yadda ake amfani da shi. So za mu ƙara yin bayani nan gaba insha Allah akan yadda za ku yi amfani da Snapseed. Shi na editing hoto ne. So abunku zai ƙara fita very kyau, zai ƙara fita da kyau sosai.
So ina fatan kun ji daɗin wannan bidiyo ɗin. Kada ku manta ku yi sharing ga wasu domin su amfana. Sai mun haɗu da ku a videos na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.